Da ya shafi tarbiyyar yara, saboda ba don komi ba, farali guda biyu ne: akwai farul kifaya, akwai farul ainun. Wato farul ainun shine wajibi ne ka san addininka da ababen da addininka suka kunsa. Farul kifaya shine abin da ya shafi ilimin zamani, amma gaskiya yanzu iyaye muna fifita ilimin zamani akan na addini, saboda duk muna cikin wannan harkar sama da shekara 20, amma wallahi iyaye ba sa ƙarfafa wa malaman addini gwiwa. Wata ɗaliban ko wani ɗalibin zai shekara 15 yana makaranta, amma baban shi bai taɓa zuwa makarantar ba. Amma ran da aka ce akwai prize and gift na makarantun boko, ƙarfe 9 za a gan shi a wurin, kuma zai iya kai 2:30 bai sallah azafar ba.
To, wani jan hankali da aka yi ma iyaye maza, don mafi yawanci ɗaliban da ake samu a makarantun islamiyu da aka samu iyaye mata ne ke ƙarfafa ma wa'innan yara ƙarfin gwiwan zuwa makarantunta.
Ai shi maganar da nake a nan, akar mukallahu, lallai wannan iyaye ne dama da iyaye. Dama abin da ya shafi maganar tarbiyya mas'uliya ce ta iyaye maza. Amma da yake yanzu gaskiya mazan mun zama sai a hankali, shi yasa mata suka ɗauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mu ababen kiwo ne, kuma za a tambaye mu kiwon da aka bamu. Mai gida za a tambaye shi akan iyalansa, ita ma uwar gida a tambaye ta kan gidanta da abin da aka bar mata. Amma gaskiya iyaye maza ba mu sauke nauyin da ke wuyanmu na abin da ya shafi tarbiyyantarwa. Ya kamata mu himma mu sauke nauyin da ke wuyanmu, za a tambaye mu. Allah shine jan hankali na.
To, mun gode.
Na gode, Allah ya saka.
Lafiya, Allah ya saka da alheri. Kuma kallahu sai mun kira insha Allah.
Salamu alaikum, shugaba. Me za ka ce mana game da wannan taro da aka fara har ya zuwa yanzu da wannan lokaci da muke?
To, ya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Suna?
Sunana Habibu Nasiru Mustapha Kofar Kimo.
Daga wace makaranta?
Makarantar Madarasatun Nurul Failatul Islam, wanda su ne suka ɗauki nauyin wannan taron gaba ɗaya a madadin Zone C. To, alhamdulillahi, wannan zone namu an yi musabaka lafiya kuma an tashi lafiya, alhamdulillah. Ga kowa nan na tafiya gida. Da fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wani ba wani jan hankali da za ka yi ma 'yan uwa ɗalibai da kuma malamai dai har ila yau?
Jan hankalin shine dai kamar yadda shugabanni suka yi magana, su iyaye su mai da hankali su gane cewa dukkan yaran nan amana ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Saboda haka, ala ayyu halin, an ba mu kiwo ne kuma za a tambayi abin da aka ba mu. Saboda haka ina jawo hankalin iyaye su zama masu mai da hankali da kiyaye wannan amanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Su kuma ɗalibai su kalli girman iyaye, abinda malamai ke koya musu cewa ga abinda iyayensu suka sa su, su mai da hankali, su daraja malamansu. In suka yi haka, za su samu abin da suke so, su ma 'ya'yansu za su bi su. Sauran al'umma masu ba ruwa da tsaki na unguwa da sauran al'umma baki ɗaya, mu mai da hankali mu gano cewa wannan tafarkin shine tafarkin wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu. Ma'ana, wannan hanyar na koyar da yaranmu addinin musulunci, su gane wane ne Allah, wane ne manzon Allah, shine abin da za a tambaye mu a ranar tashin alƙiyama. Wannan shine jawo hankali na al'umma baki ɗaya, a gane cewa wannan tafiya na addinin musulunci ita ya kamata a ba muhimmanci fiye da komai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a gama lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓi wannan aikin da aka yi.
Mun gode. Akramakallah, muna son mu ji sunan malami kuma daga wace makaranta kake wakilta.
Sunana Sadiq Ibrahim Ango, kuma ina wakiltar Madarasatul Islamiyya da Garba Ɗan Baba wanda take anguwan Fatika Zaria.
To, me za ka ce mana game da wannan taro da aka yi lafiya?